Salamu alaikum al'umma na Côte d'Ivoire gaba ɗaya. Bisa ga wannan zaɓe da ya wuce na 'yan majalisa, sai mu ce alhamdulillahi, mun gode ma duka al'umma 'yan Nijar wanzam na Côte d'Ivoire gaba ɗaya. Saboda Allah ya sa an yi wannan zaɓe lami lafiya, an ƙare shi lami lafiya. Sai mu ce alhamdulillahi, muna ma Allah godiya. Duka 'yan Côte d'Ivoire gaba ɗaya, sai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Saboda mun ga abin da suka yi, kuma sun gwada zumunci, duka mun hito ƙasa guda gaba ɗaya. Allah ya sa mu yi wannan zaɓe na 'yan majalisa gaba ɗaya cikin kwanciyar hankali. Su kuma baƙin da suka zo nan niya, sai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Na wajen coordinateur kin namu na PNDS Tarayya, sai mu ce shi ma coordinateur, Allah ya saka mishi da alheri. Président kin namu na section Côte d'Ivoire da shi da duka makarraban nashi, shi ma Allah ya saka mishi da alheri. Sai in ce cewa da Honorable Haruna Ɗaiduka ya gwada mana ɗa'a bisa ga wannan abun da aka yi campaign ɗin, ko da yaushe ana tare da shi, da shi da président kin namu na section Côte d'Ivoire, duka campaign tare da su aka ƙare, kuma sun gwada zumunci gaba ɗaya. Sai mu ce Allah ya saka musu da alheri. To, insha Allahu kuma matasa su ma ba a bar su baya ba, sai mu ce Allah ya saka musu da alheri bisa mafificin ƙoƙarin da suka yi. Lalle sun zaɓa, kuma Allah ya sa dai an huddo député, sai mu ce Allah ya saka ma 'yan Côte d'Ivoire duka gaba ɗaya mabiya PNDS Tarayya. Sai mu ce Allah ya saka musu da alheri. Kuma da waɗanda suka da niyyar zaɓe Allah bai sa ba, saboda mutane da dama suka tafi gida. To shi ne ya sa wannan abun ya kawo mana cikas, saboda ba irin wancan ne ba wanga ka jefa ma wanga. Mutane da dama sun tafi da kartukansu gida, wasu kuma sun bar kartukansu nan ne, saboda wanda suka tafi gida wasu ba su san wasu ba. Sai mu ce daɗa wannan zaɓe Allah dai ya gwada mana mai zauwa na ƙasa gaba ɗai. Wannan déjà wanga zaɓe na gyara zaman ka ne. To, insha Allahu mun gani kuma ana gyarawa in Allah ya yarda. To, jama'a masu sauraron mu, mai magana Alhaji Tahiru Idi Illela, sai in ce salamu alaikum.